Mutane 46 suka ce sun dawo jam'iyyar PRP, kuma suka tabbatar fa sai na yi. Kuma wayannan shugabannin jam'iyya ne, da su shugabanni ne a tsohuwar jam'iyyar mu na APC, suka aje suka dawo jam'iyyar mu na PRP a yanzu. Ranka ne, akwai gunduma guda ɗaya wanda gaba ɗaya gunduma, wato Birim Gigera, kowa ya dawo saura mutum ɗaya. Mutane 26, kowa ya dawo sauran mutum ɗaya. To ranka ne, wannan guguwar sauyi ya tabbata da cewa za mu share mutanen nan, mu je mu kulle su a inda ya kamata. Ranka ya daɗe, bismillah.
To PRP, Bauchi, Bauchi, Bauchi. To Allah ya tabbatar mana da alheri. To da Allah ku yi shiru da Allah. A shugaban jam'iyyar PRP, Ningi, dan matsa min kaɗan ne ma yau aiki na nake yi. Yawa. Ka matsa min ne ma yau aiki nake yi, Ningi. Yawa. Da Allah, Abdulkadir Lawan Gyangen, ka tashi, da Allah ka tashi. Yau inda a ce aikin soja muke yi, da ka zama field marshal. To amma tunda babu field marshal a siyasa, akwai civilian general. Ka zama civilian general. Baba Digare tsohon chairman kenan. Kai kuma ka zama lieutenant general a siyasa. Da Allah ka ɓoye mun shi ya fito a gan shi. Shugaban jam'iyyarmu na jihar Bauchi, Abdurrahman Yusuf Ma'azu Sardaunar Boto, ka tashi da Allah. Sakataren jam'iyya, da Allah ka tashi. PRP nasara! Organizing secretary, ka tashi. Ina PRO? PRO, nasara, nasara. To tunda ku 'yan Alƙaleri da Kirfi kun zo Bauchi, mu ne masu masaukinku. Alƙaleri ne kawai gabaki ɗaya. Alƙaleri. To. Ina chairman na PRP na Bauchi Local Government? Duk muna tare da Ustu. To shikenan. Abin da yasa na ce wa'annan bayin Allah su tashi. Yau da Malam Aminu Kano yana raye, to da ya tabbata cewa karatun da aka masa a Bauchi ba ƙarya ba ne. Da ya zo gurin su Malam Sa'adu Zungur ya yi karatun siyasa, to karatun nan ya ɗauka da sa'a, kuma mutanen jihar Bauchi suna son PRP, kuma yau PRP a jihar Bauchi za ta kafa gwamna a jihar Bauchi in Allah ya so ya yarda. Roƙonku da muke so ku yi shine, kun ga kun fito daga Alƙaleri. Za a fara zaɓen ɗan majalisar tarayya da sanata. To don Allah don Annabi, yi shiru. Mutanen Fali, mutanen Fali, don tokare ka wallahi, kai na ce Allah zan tokare ka. Mutanen Fali, ina ce mu ne 'yan cikin Alƙaleri. To don Allah don Annabi, muna so akwatin sanata na Shehu Aliyu Bardan Gabas ya zama babu ƙuri'a ko guda uku ma wayancan jam'iyya. Kun yi alƙawari? Kun yi alƙawari? To in aka zo majalisar dattabai, kamar yadda Lawan Gyangen ya faɗa, babu sani, babu sabo. Babu sani, jam'iyya a gaba, jam'iyya a gaba.
To dukanmu sai mu zaɓi Dr. Suleiman Sunusi Kusa. A State Assembly sai ku zaɓa mana Shatiman Gokaru. Kun ji alkawari? Za ku zaɓi Shatima? To idan kuka zaɓi Shatima, kuri'an gwamna kuma sai Sanata Shehu Buba, sai Sanata Shehu Buba. To Allah ya ba mu sa'a. Digiri Gwana, ai da gangan na ajiye sabila da Hassan Gaji. Kana ji, da gangan na bar Digiri Gwana. A Goburawa ko? Goburawa, ina kake? Ka tashi a ganka, Goburawa yawa. To Allah ya ba mu sa'a. Kafin mu kira shi gwamna, akwai dattijon arziki Alhaji Bello Arabi zai yi magana na minti 2, minti 2, baba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Sanata Shehu Umar Buba, gwamnanmu na jihar Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyarmu ta PRP 2027 in Allah ya yarda. Shugaban jam'iyyar PRP ta jihar Bauchi da sakatarenka, gaisuwan ban girma zuwa gare ku. Mai girma sanata, abin da ka gani a nan na jama'an ƙaramar hukumar Alƙaleri, in an kasa su gida 1,500, ba a zo da kashi ɗaya ba. Kashi ɗaya ba a zo da shi ba. Dalili, da matanmu, da iyayenmu, da yayunmu, da ƙannenmu, da ‘ya'yanmu, wadda duk ka sani a ƙaramar hukumar Alƙaleri yau ɗan PRP ne. Babu sulki, ɗan PRP ne. Menene dalili? Inda duk ka je, jama'ar Alƙaleri Local Government suna tare da kai. Ɗauki gudu, ka ɗauki hanya zuwa fadama, ka faɗa cikin kogi, ka gani ko a cikin mutanen Alƙaleri za a samu guda ɗaya da ya saura. Babu, da kai za mu yi iyo ɗin. Hausawa suka ce, wanda duk ya ce igiya tana da tsada, to uwarsa ba ta faɗa a rijiya ba ne. In ta faɗa a rijiya, ɗanta ya zo sayan igiya, a fitar da masa uwarsa, gatansa, rufin asirinsa, sai ya taya? Duk abin da aka faɗa masa kuɗinta, shi a wurinsa ba ta yi tsada ba, damuwansa igiyan. To wallahi, yadda na yi wannan karin magana, wallahi, jama'an ƙaramar hukumar Alƙaleri inda muka fito, inda na fito, abin da yake gudana kenan. Har ila yau Hausawa suka ce, ɗan ɗaran ɗara ɗan ɗan.
Shugaban jam'iyyan na PRP na jihar Bauchi, mai girma sakataren jam'iyya da exco naku, mai girma ɗan takararmu na sanata, Honorable Aliyu Shehu Barden Gabas, mai girma ɗan takararmu majalisar tarayya Kirfi Alkaleri, 'yan takarkarinmu guda biyu da na Fali constituency da Duguri Gwana, da general a siyasa. Ka saurara mana, ke sa kuke gani? Don Allah, ana magana ba za ku yi su ba, don Allah ku daina haba. General a siyasa wanda yau ne ya tabbatar cewa lalle ka samu makamin general a siyasa, Honorable Abdulkadir Gengen, wanda ya yi tatir. A yanzu aka sanar da mu a nan a gundumarsa na Birin Gegera, yana da executive ɗinsa mutum 27. A ciki mutum 26 sun biyo shi jam'iyyar PRP. Wannan gaskiya mun naɗa maka general a siyasa a yau, insha Allah ta'ala. Da kuma exco national local government dukkan baki ɗaya guda uku. To ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillah, bayan godiya wa Allah, ina ƙara jinjinawa, ina ƙara yabawa al'umman karamar hukumar Alkaleri. A yanzu ina faɗa, ina nanatawa, ba a fara kamfen ba. Ba a fara kamfen ba domin hukumar zaɓe ta INEC ba su ayyana a fara ba sai watan 9. Abin da muke yi ɗin nan, muna karɓan decampees ne. Wannan kuma ba laifi ba ne. Daga nan har a yi zaɓe, kullum muna cikin karɓan decampees, insha Allah ta'ala. Daga jam'iyyu daban-daban, jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP, jam'iyyar kayan rogo da ma sauransu duka, muna nan muna karɓan decampees ne. Wannan halal ne, ya halatta. Lokacin da aka fura whistle aka ce a fara kamfen, to insha Allah ta'ala lokacin ne za ku ji mu da manufofinmu, niyyarmu wa jihar Bauchi da waɗannan kujeru da muke nema, insha Allah ta'ala. Ina ƙara jinjinawa, ina yabawa stakeholders namu na Alkaleri, wanda kuka nuna halacci, wanda kuka nuna cewa lalle a jihar Bauchi a jam'iyyar APC ba zaɓe aka yi ba. Jiya lokacin da muke karɓan shugaban jam'iyya na Bauchi Local Government, na yi wani jawabi na cewa ni wannan tafiyan ba ma faɗa da APC da gwamnatin tarayya. Hasali ma ni cikin gwamnatin tarayya muke. Na ce da APC jihar Bauchi muke faɗa. To bari in gyara wannan jawabin. APC jihar Bauchi ma ba ma faɗa da ita, don muna da aminai a cikinta. Ita APC jihar Bauchi an zo an mata cushe ne, an mata fin ƙarfi ne, an mata fin ƙarfi ne, aka mata cushe, aka mata karan tsaye. Waɗansu tsiraru da suke zanne a Abuja suka zo, muna cikin zaman lafiyanmu a APC, suka haddasa mana fitina, suka kawo mana rarrabuwar kai. Da mu da muka shigo jam'iyyar APC, PRP, da waɗanda muka bar su jam'iyyar APC, wallahi ba za mu yafe musu ba. Domin a yanzu 'yan uwanmu da suke jam'iyyar APC, wallahi tallahi suna son mu, suna kaunan mu. Mu ma muna son su, muna kaunan su. Kuma in Allah ya yarda za mu haɗa kai da su sai mun yaƙi zalunci. Kuma in Allah ya yarda sai mun tabbatar da adalci, insha Allah ta'ala. Wannan kalma da na faɗa jiya, wannan ita ce ainihin fassararta.
An mana cushe. To, abin da muke faɗa da cushe da karan tsaye da zalunci da aka mana, da shi muke faɗa, ba da jam'iyyar APC na jihar Bauchi ba. Ku ji wannan kalman, da su muke faɗa wanda suka mana cushe. Abokanmu da suke cikin jam'iyyar APC, har yanzu muna musu fatan alkhairi, kuma in Allah ya yarda ideology namu da tunaninmu ɗaya ne irin nasu. Ba daɗi suke ji ba, domin an raba su da masoyansu. Mu ma ba daɗi muke ji ba, an raba mana masoyanmu, amma Allah baya kuskure. Hukuncin da Allah ya kaddara mun ɗauka, kuma tsakani da Allah mun ɗauka. Mun dawo wannan jam'iyya ta PRP Nasara, jam'iyya mai tarihi, jam'iyyar da ta girmi kowace jam'iyya a Najeriya yanzu, jam'iyya da aka haife ta 2078, a lokacin shekara na 2 a duniya ko 3 a duniya, a lokacin aka haife wannan jam'iyya. Kun ga tsohon jam'iyya ne, kuma jam'iyyar Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano kuma ɗalibi ne wa Malam Sa'adu Zungur. Sabili da haka, wannan mukaddari da Allah ya mana, wallahi mun karɓe shi, mun karɓe shi hannu biyu, kuma mun karɓe shi da ikon Allah, kuma in Allah ya yarda a kansa za mu yi nasara insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, ba lokacin kamfen ba ne, lokacin kamfen na zuwa. Yanzu abin da muke, muna karɓan decampees ne, kuma daga nan mun ci gaba da karɓan decampees har ranar da za a yi zaɓe insha Allah ta'ala. Ko a ina muka ji decampees za mu ji karɓe su, amma kamfen da yawon neman kamfen sai lokacin da hukumar INEC ta ayyana cewa insha Allah ta'ala za mu fara. A yanzu tare da ni muna tare da ɗan takararmu na senata na Bauchi ta Kudu, Honorable Aliyu Shehu Aliyu, Barden Gabas ɗin Mai Martaba Sarkin Bauchi insha Allah ta'ala. Wannan shine ɗan takararmu. Sannan kuma muna tare da ɗan takararmu na Kirfi Alkaleri a majalisar tarayya, Alhaji Suleiman Sani Kusa. Wannan shine ɗan takarar insha Allah ta'ala. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Akwai kuma ɗan majalisa, tsaya wajen. Akwai ɗan majalisar mu, chairman, ka daga hannunsa. Ɗan majalisar mu na Fali, ga shugaban ya daga hannunsa. A tsaya, ga na Duguri, maza ka bashi waje, maza ka bashi waje. Ga Duguri Gwana, Alhaji Gobirawa, wannan su ne 'yan takarkarinmu. Ba wa ake wake. Muna godiya ƙwarai da gaske al'umman ƙaramar hukumar Alkaleri. Muna godiya, Allah bar zumunci. Kun yi karamci ƙwarai da gaske, kuma idan Allah ya kai mu lokacin kamfen, za mu shigo ƙasar ku, za mu shigo yankunan ku, kuma za mu zo mu tallata hajar mu a gare ku insha Allah. Muna godiya yadda muka zo cikin zama a kwanciyar lafiya, Allah mai da kowa gidan sa cikin kwanciyar hankali. Allah kare mu, Allah tsare hanya. Daga ƙarshe ƙarshe ina faɗa, siyasar mu ba tozartawa, ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci. Don mai cin mutunci baya nasara, mai zagi baya nasara, kuma wanda ke da nasara baya zagi, baya cin mutunci. Insha Allah ta'ala za mu yi siyasa mai tsafta, siyasa mai tsari irin su Malam Aminu Kano insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka ko da alkhairi. Assalamu alaikum.
Masu girma hakiman Mai Martaba Sarkin Bauchi da suke zanne a nan a jiyan Bauchi, a Barden Gabas Mai Martaba, ga shugaban jam'iyyarmu da abokan tafiyarmu. Mai Martaba, ina gaisuwa irin ta addinin Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ina fara buɗe jawabina da godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka kawo wannan ziyara na girmamawa wa uban ƙasa Mai Martaba Sarkin Bauchi. Ziyara ta girmamawa kamar yadda na faɗa, da alhini da ta'aziyya da jajantawa ga rashi da aka yi wa Mai Martaba, rashi da aka yi wannan gida, gida mai tarihi, gida mai albarka na wannan bawan Allah da ya koma gare shi, Alhaji Muhammad Aminu Bunun Bauchi. Mai Martaba, ina mika maka ta'aziyya, Allah ya mishi rahama.
Allah ya mishi rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can ya fi masa nan, kuma Allah ya dubi bayansa, Allah ya dubi bayansa, Allah ya baiwa mai martaba haƙurin juriya, Allah ya baiwa mai martaba juriya, haƙurin juriya, Allah ya ƙara mai martaba lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, Allah ya kare ka da duk wata sharri da fitina, alheri duk Allah ya haɗa mai martaba da shi, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya ƙara maka daraja. Ta'aziyya biyu na biyu shine su ma ɗaya daga cikin talakawanka, Alhaji Laushi, wanda shi ma an yi rasuwan duka bani Bauchi, ina can Abuja, duk ban samu zuwa jana'izar su ba. Shi ma ina amfani da wannan damar ma mai martaba ta'aziyyarsa, shi ma Allah ya yafe masa, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta makwancinsu, kuma Allah ya ƙara bawa mai martaba haƙuri na juriya na rasa waɗannan daga jiga-jiga. Allah ki kyauta. Ya ƙara mana zaman lafiya, rashin tsaro da ake fama da shi a wayansu yankuna, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya ƙara ke ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da shi ma ɗan majalisar mu na wajen gari wanda ke tare da mu nan, manya-manyan mutane, Alhaji Yusuf Champion, Alhaji Husaini Baba, da kuma maza da mata, shugaban wannan masana'anta da iyaye mata da aka haɗu a nan, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Ina godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka halarci wannan masana'anta don shaida wannan taro na koya wa mata sana'o'i. Kuma ina amfani da wannan daman in yaba in jinjina wa shugaban wannan masana'anta wajen jajircewa shekaru da shekaru, ganin cewa ya tsaya da gaske kuma mata ana koya musu masana'antu a wannan wajen. To, abin da zan faɗa yau, dama can a ƙarƙashin jam'iyyar APC muke tallafa wannan masana'anta, amma Allah da ikonsa mun canza sheka zuwa jam'iyyar mu ta PRP. Shi shugaban wannan masana'anta da ma'aikatansa da wayannan mata bayin Allah suka ce, to ba za mu tafi mu bar su ba, su ma sun biyo mu jam'iyyar PRP. Muna muku godiya da wannan halacci, Allah ya saka muku da alkhairi. To kun sani a yanzu muna irin wannan taron ba kamfen muke yi ba, domin lokacin kamfen bai yi ba. Akwai tsare-tsare da hukumar zaɓe ta INEC ta tsara wanda cewa za a fara aikin, za a fara kamfen sai cikin watan 9. Amma a yanzu duka irin waɗannan a matsayina sa ina zaga ina duba irin waɗannan a wajen sana'o'i, ina ganin abubuwan da suke yi, kuma ina tallafa musu, kuma ina tafiya da abokan aikina, tunda a yanzu an riga da an yi primaries, zaɓen fidda gwani, kowace jam'iyya yanzu an kammala, suna da gwanayensu. To ni mai magana da mai girma Barden Gabas da waɗannan mutane da waɗansu mu ma mu ne gwanayen jam'iyyar PRP. Kuma muna da tsari da muke ƙoƙarin yi, insha Allahu ta'ala, da manufofinmu da muke da su a jihar Bauchi, wanda musamman irin wayannan masana'antu ɗin za mu ƙarfafa su, ba don komai ba, don mata, iyaye da ma matasa a sama musu abun dogaro da kansu, in Allah ya so ya yarda. Kun san a 2023 an tara mata a nan sama da mata 3,000. A nan na zo na yi muku jawabi, kuma a lokacin kuka yi cincirindo kuka bani kuri'arku. Ina muku godiya. Kuma ni ma Tun da na zama sanata, kamar yadda shugaban ku ya faɗa, ina bibiyan kullum, lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Kuma a yanzu a matsayina kuma na sanata har yanzu, kuma ɗan takarar gwamna, insha Allahu za mu ci gaba da tallafa muku. Za mu haɗa kai da ni da Bardan Gabas da ita Hajiya Zainab Baban Takko, mu ga cewa yadda za mu ƙara muku ƙarfi wajen inganta wannan abun sana'ar naku a yanzu ma, insha Allahu ta'ala, in Allah ya so yadda. Shugaban wannan masana'anta, ina ƙara jinjina maka. Wannan ya nuna kai tsayayyen mutum ne kuma kai mai ƙoƙari ne. Kuma kamar yadda na faɗa muku, in Allah ya so ya yadda, muna nan muna shirye-shirye, muna tsare-tsare manufofin da muke so mu cimma su a jihar Bauchi. A yanzu lokacin kamfen, ina nanatawa, bai yi ba, ba kamfen muka fito yi ba. A matsayina na sanata ne ina zagawa don in ga al'ummata da suka zaɓe ni, in ji damuwowinsu, in ji abin da suke buƙata, in ga cewa irin taimaka musu da zan yi, insha Allah ta'ala. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, Allah kuma ya taimaka. Kamar yadda na faɗa, ku mata da kuka zo nan, ga shugabanku, kuma shugabanku nan adali ne. Kuma in Allah ya so yadda, abin da za mu tallafa muku don ƙara wannan ƙaimin wannan wajen sana'anku, insha Allahu ta'ala za mu sanar da shi, insha Allahu ta'ala. A madadina na sanata da ya zo wannan wajen in ganku, ko da kuka zo zan ba da naira miliyan 1 don a yi kuɗin mota wajen komawa gida. Allah da insha Allahu ta'ala. Abin da ya shafi kuma yadda za mu ƙara ƙawata wannan wajen, mu ƙara muku jari, a kawo kayan aiki, za mu tsara mai shawara da su kuma shugabanku ba da jimawa ba za ku ji daga wajensa, insha Allah ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka kowa da alkhairi. Yadda muka zo cikin zama koshin lafiya, Allah ya mai da kowa gida cikin koshin lafiya. Muna godiya, assalamu alaikum.